An gano dalilan da suka saka ɗage sauya shekar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC bayan an riga an kammala shirye-shirye tun da fari. A ranar Juma'ar da ta gabata, jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa gwamnan ya kammala shirye-shiryen sanar da sauya jam'iyyarsa daga NNPP zuwa APC a ranar Litinin. Sai dai kafin ɗage batun sauyin jam'iyyar, hedkwatar jam'iyyar APC ta ƙasa ta shirya cewa gwamnan zai zama mutum na farko da za a yi wa rijista a Kano a sabon tsarin rijistar yanar gizo na jam'iyyar. Bisa tsarin da aka fara tsarawa, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje shine zai raka gwamnan zuwa mazaɓarsa ta Ɗiso domin yin rijista a shafin yanar gizon jam'iyyar tare da karɓar katin jam'iyya. Bayan kammala rijistar gwamnan, an shirya cewa nan take zai raka Ganduje zuwa garinsa na asali a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa domin sabunta rajistarsa a sabon shafin yanar gizo na jam'iyyar. Sai dai wasu majiyoyi sun shaida wa jaridar Daily Nigerian cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya bayar da umarnin a dakatar da sauya shekarar ta Abba.
Wato yanzu nake kallon wannan maganar ta wato ainihin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake yin da'awar cewa shi kaɗai ne ɗan siyasa tilo guda ɗaya a Kano wanda ba shi da farashi. Menene farashi a siyasance? Shine a zo maka da kuɗi a ce ka dawo wata jam'iyyar, ko a kwaɗe ta maka wani mukami a ce maka zo a baka mukami kaza ka koma. Ina ga wannan shine ake kira farashi a siyasance. To hakikanin gaskiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsufa ya fara kama ka, kuma ina shawartar masu bawa wa Rabi'u Musa Kwankwaso shawara, ku dinga gaya maka kafin ya yi magana ya dinga dunna tariyar baya, ya dinga sanin cewa masu hankali da masu ilimi yake gaya wannan maganar, kuma ya gane cewa Allah ya kawo zamani akwai yara ƙananu masu kaifin tunani wanda idan kai magana nan da shekara 100 in ka zo kai kwan baya, kai kan kan baya, za su waro ka kuma za su gaya al'umma. Kuma ku gaya wa Rabi'u Musa Kwankwaso kan tawaye da yake irin ta siyasa an riga an waro shi. Ku gaya wa Rabi'u Musa Kwankwaso cewa irin wannan sirin bahanin na siyasa yana yin maganganu kamar littafin arna. Ka san su littafin arna littafi ne na sun ma'amanu sun makafaru. Nan gurin za a ce kar ka sha giya, idan ka matsa dan gaba kaɗan sai a ce ka sha kofi ɗaya. To wayannan maganganun na Rabi'u Musa Kwankwaso ba su da bambanci da littafin arna. Jama'a, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne fa ya fito ya faɗa wa duniya cewa duk jam'iyyar da yau za ta bashi vice president ko mataimaki lamba ɗaya ko lamba biyu, a shirye yake shige ta. Abin tambaya, shi wannan ba farashi ba ne? Ai farashi shine ka faɗi buƙatar ka. Shi ba ta duk jam'iyyar da za ta bashi vice president ko president, ko wace iriyar jam'iyya ce, duk zaluncin wannan jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso zai shiga. Ai ko a nan ka faɗi farashinka kuma ka gaya mutane farashinka, sai a yau kawai ka tara mutane ka ce kai kaɗai ne ɗan siyasar da baka da farashi. To Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata ya gane da shi da mashawartansa, Allah ya kama lokacin kan tawaye da cori irin ta siyasa an wuce wannan gurin. Yanzu magana ake yi ta siyasa mai record. Record ɗin siyasa shine in ka faɗi magana a yau, nan da shekara 10 idan ka dabaibaye ta, wallahi akwai yara masu ɗan ƙaramin yaro za a samu ya zo ya maka gyara. Saboda haka Rabi'u Musa Kwankwaso, wayannan maganganun da kake ba su da bambanci da gigin tsufa, domin shekaru sun cin maka, za a yi maka wannan uzurin. Amma magana ta Allah da Annabi, wannan magana da ka faɗa sai na ji kunya ta kama ni, saboda kirikiri ko kwana 3 ba ya baka faɗi waccan maganar, ka faɗi farashinka a siyasance cewa ga abin da kake buƙata, idan an baka shi zaka iya bin kowace iriyar jam'iyya cikin ka faɗi farashinka. Su kuma doɗaɗɗu makafi waɗanda ba sa gane inda ka dosa suke ɗaukan abin a matsayin kishi. Lokaci ne da wannan nan irin ta siyasa ta ƙare, wannan latsi da kake wa mutane a siyasance ya ƙare. Kowa ya gano cewa a siyasance ɗan buƙatar kai da kai ne kai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba wani kure mure da ragowar wani sirin bahani da zaka zo ka ce wai kai kaɗai ne a Kano baka da farashi, bayan ka fito ka faɗa wa duniya buƙatar ka ga abin da kake so. Ba wai zaka shiga jam'iyya ne ka bata gudunmawa in ta kasance wacce za ta taimaki al'umma da ƙasa ba. Kana magana ne akan kai kawai kana so ka zama vice president ko kuma ka zama president. Mutane a waye suke, suna sanar da kai kuma suna ankara da kai. Allah ya sa mu dace.